Na Aisha matan manzon Allah tsirarancin Allah sabbata gare shi, da Muawiya ya ce yana shugaban ƙasa, ya ce kimin nasiha. Ta ce to zan maka nasiha. Duk mutumin da ya nemi yardan mutane don ya saba wa Allah, kawai mutane su yarda da shi, to Allah zai ƙi shi, saboda ya nemi yardan mutane don ya saba wa Allah. Bayan Allah ya ƙi shi, sai Allah da yake mallakan zukata kuma ya sanya wa mutane su kama kinsa, domin ai shi yake mallakan zukata. Amma duk mutumin da ya nemi yardan Allah ya saba wa mutane, mutane suna cewa sai yayi kaza, ya ga abin da mutane nan suke so ba shi Allah yake so ba, sai ya nemi yardan Allah, sai Allah ya yarda da shi, kuma ya tilasta wa mutane tilas su dawo su so shi. A sai da ka gane abin da sirrin da zai riƙe maka mulki shine nemi yardan Allah, ƙara zuwa kusa da Allah, sai Allah ya ƙara sanya maka albarka cikin mulkinka, sai ga Allah ya sanya albarka da yawa.